لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Ka daina taɓa kujerar.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لتبيتنه وأهله ثم ليقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا وهم لا يشعرون. ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Fanzur.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إنا دمرناهم وقومهم أجمعين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا. Allah tabaraka ta'ala ya ce haƙiƙa na aiko zuwa ga samudawa ɗan uwansu, saboda akwai cikin annabawa wanda aka tura a wajensu ba ɗan uwansu ba ne. Amma wannan samudawa annabi Salih yana ciki. Abinda Allah ya aiko annabi Salih ya gaya ma wa'innan mutane, ani abudullah, su bauta ma Allah shi kadai, kar su bauta ma kowa, kar su bauta ma mutane sun daka kaman bauta ma gunki ko bauta ma wani bango ko wani abu shine, a'a, ko ma bauta ma wani mutum ba shine ainihin abin da Allah yake nufi, in ji Shehu. Shehu ya ce abin da aka fi jin tsoron mutum ya bauta ma wani abu wanda ba Allah ba ne, abin da ya fi hatsari a ciki shine mutum ya bauta ma son zuciyar shi. Ya fi bauta ma gunki hatsari, ya fi bauta ma duk wani abu hatsari. Domin shi wancan wanda ke bautawa akwai lokuta wanda kake zuwa tare da shi. In ma musulunci ne, sallah ai biyar ne. Sallah, sallah, sallah. Sallah a larabci as-salatu. Asalu salati as-silatu. Sila, sila. Kai me silanka da ma'anta he? Ai hawa Hausa ne.
To in ana sallah akwai sila, in babu sallah babu sila. Sai sa mai yaban Shehu a shaikhana ya ce ya litilka salati fahiya silatu, ya litilka salati fahiya silatu, wa lizaka salami fahiya salamu. Ko dai ki kar mu shiga can da yawa, bar mu dawo nan. An abudullaha, a bauta ma Allah shi kadai. Amma su samudawa fa izahum, alhali dukkan sun kasance kungiyoyi ne, amma manyan guda biyu su ne wanda suka yi jagorancin wannan al'umma, wanda shine samudawa. Yaktasimuna, suna jayayya akan addini kuma ba su san shi ba. Abinda ya fi hatsari cikin kafirci da munafinci da rashin biyayya gaba ɗaya cikin addini, kowane addini balle ma na musulunci, jayayya cikin addini wanda baka san hakikatun menene wannan addinin ba. Wannan shi ya fi kowa hatsari. Duk lalacewa, hallakawa, abun nan batan hanya da kuma barin samun ni'iman Allah da rahaman Allah da mu bi inda Allah yake nufi da mu, ba abun da ainihin Ummul khaba'is wanda shine jagoran duk wani hallaka da musiba, shine waɗanda suka jayayya cikin addini kuma ba su san addinin ba. Karshe in ka kore su ce malam ya ci malam, to malam wa, to ba sani ba. To kuma dogaran su gaba ɗaya kaf shine qala Allahu qala Rasul. To sun san ka san qala Allahu, ka san qala Rasul, amma malam abin da malam ya faɗi ai shi da malam suka sani, kai baka sani ba. Fa idza hum fariqan yaqtasimuna fi dini. Qala ya qaumi, shi Annabi Salih ya ce masu ku mutane na, ya qaumi, bai ce ya qaumi ba, ku mutane na, ku mutane na din yana nufin ya qaumi, ku mutane nasa ne, amma ba nasa ba ne. Shi yasa babu ya undin ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, kawai ya qaumi. Mutanensa ne amma ba mutanensa ba. Qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim, ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi, la khawfun alaikum al-yawma. Wannan na Allah ne. Ibadullahi kuma wa ibadullahi, ibadur rahmani, ibadur rahimi, ibadul mun'imi, ibadul muntaqimi, duk bayi ne, amma Allah bai yarda bayi na ƙarfi da yaji ana so ko ba a so, amma Allah bai yarda su bayin sa ne ba. Sai Allah ya yarda sannan zaka zama nasa. In bai yarda ba, komin kokarinka ba za ka taba yarda ba. In kana so ka lalace, Allah bai yarda ka lalace ba, komin abokin banza da zama wurin banza ba zai sa ka lalace ba, saboda Allah baya so. In Allah so yana so ka lalace kuma, wallahi ko gidan liman kake bayan da za a yi. Allah ya kiyaye mu. Sai yasa ya ce ya qaumi, bai ce ya qaumi ba. Ya qaumi, ku mutane, lima tasta'jiluna bi sayyi'ati qabla al-hasanati, me yasa kuke gaggawan aikata mummunan abun kuka bar al-hasana qabla al-hasanati? To hasana shine yanda aka fassara ta a nan, hasana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Alhasana wajen malamai shine lada, alhasana wajen hasawa shine kusanci, alhasana wajen hasatul hasati shine kai fana'i cikin Allah. Alhasanatu ma'ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waqifuhum innahum mas'uluna an qawli la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, illa man shahida bil haqq shahida bi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr hiya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan hiya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Qawl thabiti fil hayati dunya wa fil akhirati hiya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To wayannan la ilaha illallah salihu rasulillah, amma wannan la ilaha illallah Muhammadu rasulillah. To sai ne bambanci. Sai salihu mai gadi ne, ba shi ne mai shanun ba, an ba shi kawai yayi kiwo. Muhammadu rasulullahi shi ne mai kayan. Sai sa in an faɗe ta kawai ba za a sake faɗi ko ba ko ba. Laula tastaghfirullah, me yasa ba za ku nemo gafara daga Allah ba tabaraka ta'ala, ko ku nemo ni'imin Allah? Wa fi samai rizqukum ma tu'aduna. Laula tastaghfiruna Allah, saboda duk lokacin da istighfar yayi yawa, yursilu samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. To astaghfirullah, to wannan astaghfirullah la ada la ilaha illallah akwai bambanci. Shi la ilaha illallah ba wani matsayi ko wani martaba ko wani ishara wanda ya iya tsaye da shi. Ko wata yarinya a kasuwa tana sai da goro, goro take sai da fa, ta tuntube goron za ta fara la ila, to an rubuta mata lada ita wannan yarinyar. Ka san ba ta fara saboda Allah ba, za ta fara la ila saboda kar goron ta faɗi ne ko? To za a rubuta mata lada ta faɗi la ilaha illa baya tafi a banza. Istighfar kuwa shi ma haka yake. In an zauna a gari, mutanen garin duk mutanen banza ne, aka samu ɗan kaɗan su kullum astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, sai Allah ya kalli wa'annan ya daina saukar da azaba ko wani musiba dalilin wa'incan. Ba dole ba ne kowa ya ce astaghfirullah ba, amma la ilaha illallah to ya zama dole. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ai shikin asamat amwaluhum, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Amma shi astaghfirullah na wasu ne banda wasu. Wasu suke ɗaukar nauyin wasu, da ba haka ba lamarin ba zai tafi, ba zai tafi. Wala la difa wallahi nasa ba'dun bi ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidun gamunan yuzkaru fihi. Inna lillahi. Jama'a mu ce alhamdulillah. Allah ya ce wa masajidun yuzkaru fiha ismullahi kathiran. To mu ce alhamdulillah. Wala yansuranna Allah man yansuruhu. Annabi Salihu ya ce mutanensa me yasa ba za su nema gafaran Allah ba, su ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Shi Shehu Ibrahim ya yi ma Jalalaini gyara a nan. Ku dake Jalal ya ce man shi Shehu yake tafsir a kawai ya ce man ja kun yauna bil hasadati ci la ilaha illallah. Waye wartar wax loolu de? Cheikh Ibrahim ya ce Jalal ya ce wanda man ja bil hasanati, wanda ya zo da la ilaha illallah. Cheikh Ibrahim ya ce ba ya kamata ya faɗi haka ba, ya kamata ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da duk wani irin aikin kyakkyawa kowane iri ne to ya tsira. Ba ya kamata ya takaita shi akan la ilaha illallah ba. Akwai wurare da yawa wanda Jalalaini, wanda Shehu Ibrahim yake gyara ma Jalalaini wajen Annabi Muhammad sallallahu lokacin zai aure Zainab bintu Jahshin, matan yaran gidansa wanda ya fara aura, wai sai ya rubuta sai ya ce bayan ya gan shi ya yi masa kyau, ya ga ya yi masa, sai manzo Allah ya so shi ya aure shi. Shehu Ibrahim ya ce a'a ba haka ba ne. Ya ce Zainab bintu Jahshin a gaban manzo Allah aka haife ta, saboda yar uwata ce ta girma, yar Umaymatu bintu Abdul Muttalib, su ma cikin gidan manzo Allah Abdul Muttalib suka zauna, Abu Talibin, ta girma ta komai. Yaushe ne ya rasin ganinsa? Sai yanzu kawai bayan manzo Allah ya aure ta kawai, sannan kawai yayi wubu ya ganta. Aiwa, sai ya ce, sai Ibrahim ya ce zallatul qadam, Su malamai ba a ce musu kuskure. Sai yasa ruwan sama zai daina sauka yadda ya kama zai sauka. Ana ruwa Katsina, ana ruwa, an yi ruwa a Katsina, an yi ruwa, amma in ka je gona tsuka baya tashi, saboda babu albarka, saboda zagin wannan malamin, zagin wannan malamin, zagin wannan malamin. Malam yana da daraja na musamman wajen Allah, saboda shi ne wakilin Allah bayan kasa. In ya kuskure a ce zallatul qadam. Amma yanzu za a zauna ko ina a ce malam ya ƙarya, malam abin da ya faɗi ba haka ba ne. Wani lokaci ma an ce malam kafiri ne. To kaga kenan sai yasa kullum muka cikin wahala, ba za a daina sace mu ba. Tun da kullum ana zagin mu. Amin. To ni ba ruwa ne, a daina zagin kawai. Ai duk wanda bai zagin ba za a sace shi ba. To Allah ka taimaka in ka taina a daina sace su. Insha Allah. To Allah ka yafe mu in Katsina, a Najeriya gaba ɗaya dai. La'allakum turhamuna, ko Allah zai tausayin ku. To Allah ya ji tausayin mu. Qalu tatayyarna bika. Kai mutanen annabi sa suka ce mu ma ka ishe mu ma. Mun yi fatan ba ma fatan alhairi a gare ka, ma'ana muna kallon ka kamar mai shu'umi. Shu'umi kuwa kala biyu ne, shu'umi na duniya da kuma shu'umi daga Allah. To shu'umi daga Allah shi ne musiba, Allah ya kiyaye mu. To wanda aka yi mai shu'umi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shu'umi ƙarya ne. Manzo Allah ba sai shu'umin gida, shu'umin abun hawa, ka gane ko, shu'umin aure. In ka shiga gida, ka je kasuwa, ka je Kano, ka siyo kaya, an ce mota ya faɗi. Ka sa kaya cikin shago, an ce shago ya ƙone. Ka bar shagon, ka tashi ka koma wani unguwa, kai wani sabon shago, ya ga amince. Ba ma Allah wayo, ba ma Allah gadara, ai kaddara ne, ai abun da ba a rubuta maka ba. Wani rubuta, ai duk abun da aka rubuta za a iya shafe shi. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbit. Amma ka zauna duk da sai Ibrahim ya ce yamhu Allahu ma yasha shine mautul ulama'i. Duk da haka dai yusabbitu Allah, Allah zai iya. Yanzu cikin mota za mu zo muna magana, to ina musu bayani akan Manzo sallallahu ya ce mutum zai iya yau da daddare za a je a ɗauka shi kawai bayan sallar magriba, kawai sai ya ɗauko buhun shinkafa, ya ɗauko ruwa, ya ɗauko mai, ya je ya gaida kanwan maman shi ko kanin baban shi ko kawon shi wani wuri wanda suka yi wahala, idan ba shi ko 1000 ne yi shefi ni gobe, su ji daɗi a ransu, su ji daɗi. Kai waye wannan? Eh, baka gane Hajiya da kaiya ba? Ai ita ce ta haifi yaron ya yi aure a Kaduna, ni na manta ma tana nan. Waye Hajiya Rukiya? Wancan kanwan namu. Oh, ita ce. Eh, sai su ji daɗi. Sai Allah ya ce ni ma in ji daɗi. Sai in kira mala'iku, ku zo, mala'iku zo. Ina ka san wani ana ce masa Malam Aminu kasan ake mun san shi da fa yau zai mutu, amma ni Allah rabbul alamina na ƙara mishi shekara 10. Amma ka san wannan matsalar Malam Tahe, mu gidan shehi ne, mu yafi shafa da gidan sarakuna. Eh, saboda mu na ganin ni dan Shehu Ibrahim ne, ka gani ana girma ni ko ina ganin Larabawa fa farare masu kuɗi wanda na tabbata sun fi ni ilimi, sun fi ni karatu, sun fi ni komai, amma su zauna suna ma Abdul Ahad bakin yaro tausa. Ka gani ko? Kaga wannan a hallaka ne, domin zai sa in na koma Senegal ni ma in zauna in zara ido, in kalli nan, in kalli can, in na ga dan Barhamu Job, Ustaz Barhamu Job, Barham Job da mama na ubansu ɗaya. In na ga dan Barham Job yana dan Senegal baki kurun, in na gan shi sai in tuna Laraba suna mun matsa, sai in ɗauka shi ba kowa ba ne. To ya fi shafe mu Kamar Allah mu yake mu wa'azi. To Allah ya gyara mu. Ai jikan Shehu Jafar ne. Saboda haka wancan dan uwan Shehu Jafar wanda da shi da Shehu Jafar ubansu ɗaya, shi jikokin su ba kowa ba ne ba ko? To mu je zuwa. Ta yana bika wa man maka, ka san in kana son mutane su ji magananka, in za ka yi wa'azi ka fara ma kanka. Ka zagi kanka. In ka zagi kanka, in ka zagi wani, ai dama mahaukaci ne, baka gama ya zagi kanshi ba. Ya ce ku shu'umai ne, saboda haka wa biman ma'aka, da wanda suke tare da ku min al-mu'minina fa qahatul matara wa ja'u. Tun da ka zo ka fara kira ga Allah, ba a ruwan sama, gona ba ya kyau. Su ba san wannan dalilin ayyukansu ne ba, ba dalilin Annabi Salih ba. Annabi Salih an aike shi ne kawai saboda ya zo ya kore wannan. Amma su sun aikata kawai, sun tunani Annabi Salih ne tun da ya fara aiki shine abun nan ba. Qalu ta'ala inda Allah, wannan shu'umi daga Allah ne ba daga wurin mu bana. Atakum bihi bal antum qaumun tuftanuna. Allah ya na maku imtihani kawai da kuma jarrabawa da alhairi da sharri, kuma ba ku gane ba. To kun gane ko? To alhamdulillah, ina ganin lokaci yayi kusa. Zan samu wata rana in zo na musamman in ƙwace ma malam Tahi wannan tafsirin kona ɗaya, in awa ɗaya da rabi. Allah ya karɓa mana. Allah ya gyara mana. Muna ma liman mai bani alkabba da wancan sabon liman shi ma mai bani babban riga, dukansu Allah ya ba su, wanda ya tafi Allah ya ba su rahama, wanda suke nan cikin wancan makabartan inda jikan manzo Allah yake, Sharif Maulaya, da kuma shugaban kasa na Najeriya na da, da Sha Jafar Katsina da kowa da kai. Amma mutanen Katsina kuna da adalci. Akwai wasu cikin makabartan nan da su kadai an ƙwace su an kai su wani wuri can lungu ko cikin gidajensu. Me zai kai ni makabartan? Wallahi ba zan je ba. A saboda haka kun yi adalci. Allah maku gashi nan. Malam Tahi kuma muna ma addu'a, Allah ya baka tsawon rai da lafiya, kuma Allah ya tsaya maka, kuma Allah ya baka naira. Domin Malam Tijani, Allah ya baka naira, ka ba da hadiya da tsawon rai. Don kullum ina gaya wasu almajirai na Katsina, ni ba ruwan da ku, ku ba almajirai na ba ne. Kar ku munafince ni. Ni Malam Tahe shine almajirina. Malam Tahe shine shehunku. Ku almajirai Malam Tahe ne. Domin in kun bari na zama shehunku, hatsari ne. Za ku iya halaka. Amma in kun zama almajirai Malam Tahe ya lallaba ku, ni da Malam Tahe za mu iya tafiya. Saboda shi la ya'suna ma amarahum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuma duk wani wanda ke buƙata alkhairin a ga shi ya zo, in ana sa addu'a ne sai da Allah sai ya masu tarba abin da ake tarba a bayar saboda a samu alkhairi mai yawa. A'udhu billahi ta karba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Abdallah.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم صل على